Wannan annoba ta zama ruwan dare gama duniya, ta ratsa ƙasashe na musulmi da na waɗanda ba na musulmi ba, har ta shigo wannan ƙasa tamu Najeriya. Yana ɗaya daga cikin almakasidu ash-shar'iyya al-khamsa waɗanda addinin musulunci kacokan an gina shi ne akan ƙoƙarin karewa mutane. Kiyaye lafiyarsu yana ɗaya daga cikin mafi girman amfanin da ɗan adam zai iya samar wa kansa ko ya samar wa ɗan uwansa, sawa'un a matsayinsa na shugaban iyali ko shugaba na al'umma a gwamnatance. Don haka wajibi ne mutane su yi biyayya ga hukumomi, su yi biyayya ga ƙwararru a harkar lafiya wajen samun wannan maslaha. Mu sani jawo maslaha a musulunci yana da amfani, amma kiyaye mafsada ta cuta ta fi muhimmanci da amfani sama da samar da amfani. A bisa wannan dalilin ne ya sa mutane za su iya haƙuri da abubuwan da inda ba don wannan annoban ba da ba haka suke ciki ba,